Shi bambancin hukumar ZUREP da ma'aikatar housing abin is clear. Na farko, ita wannan hukuma ita ce mai tsara birane, sannan ita kuma housing ita ce mother ministry, bi ma'ana kamar uwa take ga ZUREP. Abinda aikin housing da ZUREP, idan ZUREP za ta yi abu, takan iya neman shawara ga mother ministry. Idan abun na akwai wata matsala ko na su ba da shawara ga yadda ya kamata a yi. Shine alaƙa ta tsakanin mother ministry da ZUREP. Amma ka tuna, ita ZUREP independent body ce, doka ta yi ta kuma doka ta kafa ta. So don hakan ga, kamar da kake neman bambanci, wannan shine bambanci. Mother ministry ce, muna karɓar umarni hannun gwamna. Na gaya maka, muna neman idan abu ya zo ba za mu yi shi ba sai da su mu nemi shawara.
Consultation kawai.
Yawwa, kamar mother ministry, kamar supervising ministry ce. Takan ɗan iya bi ta ga me ake gudanarwa ga ministry. Idan mun ga abu za a yi, a je a nemi shawara gare su. Abin da nake so in bambanta ma, ni special advisor ne, mai ba gwamnati Zamfara shawara ne. Ka ko ga idan aka ce akwai special advisor ga wuri, to is like kamar
Rigar commissioner ce.
Yawwa, so kamar yanzu ni I'm answerable to gwamna.
Rigar commissioner ce in disguise.
Ina zuwa, ka gane ko? In aka ce special advisor to who? To the executive governor. So ina neman an san umarni ne daga gwamna, ba daga wani ba. Illa dai tunda ita tana supervisor ministry, dole idan muka ga abu mu kai musu, mu nemi shawara gare su, su ba mu abin da ya kamata mu. Mai daraja gwamna bai ce ba, deputy gwamna bai ce ba, babu wata takarda da suka ba da approval ta cewa a tadda 'yan kasuwa. Ita gwamnati adalci take yi ma al'umma. Idan mai daraja gwamna ko gwamnati ta yi decision cewa ga matakin da ta ɗauka, so ta san yadda za ta tafiyar da al'ummar ta yadda ba za su cutu ba. Ta san yadda za ta yi musu yadda za su tafi ta faranta musu kuma a faranta ma kowa. Ka fahimce ni? So don hakan ga wannan magana, wannan abin ganga ba ta sani ba, bai sani ba. Ka fahimce ni ko? So wannan magana ba ta da masaniya, gwamna bai da masaniya, deputy gwamna bai da masaniya. Kada wanda ya azama deputy gwamna ko ya azama gwamna wani maganganu cewa ga abin da ke faruwa ko su sun kasa. Deputy gwamna bai sani ba, gwamna bai sani ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma 'yan kasuwa su kwantar da hankalinsu, babu mai tadda su, ba wanda ya ce su tashi. Idan har gwamnati na da interest ta tadda suwa, ta san yadda za ta bi hikimomi da abubuwan da za ta tadda su ba tare da ta ɓata ma wani rai ko wani abu. Bari in baka misali guda. Nan in front of Government House, mai daraja gwamna an ta kawo su report na kawo. Mai daraja gwamna da zai tadda su, sai da ya duba a ba su wurin da ya hima nan su zauna iya alternatively, kar a samu wani issues ko wani crisis ko wani problem. Har sun ka tashi, har wani abu kaga rubutu, ka ji wani ya ce ne ya ɓaci, ka gani ga media? To gwamnati in ta tashi tsarin ta, ba wai kwamiti ko wani abu ke ta yaya ba, ita ta sayar da za ta taya da al'ummar ta, saboda gwamnati ita al'umma a gwamnati. So gwamna bai da masaniya, hukumar ZUREP ba ta da masaniya, kuma ba mu san abin da ke faruwa ba. Yadda kowa wayar gari ya gani, haka mu ma muka gani. Kada wanda ya azama mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna al'umma yake so, kuma yana yi abubuwa don cigaba al'umma. Mu ZUREP muna da department na electrical and mechanical. Responsibility na street light na ZUREP ne. Mun sanar da mai daraja gwamna, mun rubuta mai ko da vandalization da ake yi na street light wanda an kasa da wanda an ka baya dan kwangila ya bai ba. Mai daraja gwamna, saboda adalci ne, ya ba da approve, ya yi endorsing to ministry cewa ta yi mana hand over. So what we are expecting, ko suka rubuto mana cewa dan kwangila bai gama ba, amma shi in dan kwangila bai gama aiki ba, ba za a bakar da waɗanda ya gama ba ko maintenance? Za a bar kayan gwamnati su ci gaba da lalacewa? So as far as wannan bayani da kake yi, mai daraja gwamna ya haɗa duk haƙin da ya kamata ya ba ministry dama ta yi deal, bi ma'anar deal, ta yi considering akan request ɗin da mun kai, saboda mun rubuta ma gwamna kuma ya yi taking action immediately. Amma ina problem ɗin to ba mu sani ba. So da haka ga street light mu adda haƙi, amma ba mu da formally abin da an ka ba mu a hannun na cewa mu je gashi mu kula da street light kaza. In sun ka faɗi, housing ke kula da su. It's only ZUREP adda wannan department. Wani as far as munan concern, ba mu muke maintain the street light ba.
Saboda ba a yi mana hand over formally cewa ga ta ba, kuma mun bi, mun bi, mun bi, har gwamna ya bada umarni a yi, ba a yi mana ba. Mun rubuta kuma mun tura ma ministirin, amma ta rubuto mana har yanzu dan kwangila bai hand over ba. Shi in bai hand over ba, bai tahowa waɗanda ya sa ya count din su ya ba a cigaba da maintenance din su. Ga mota nan gare mu, ga mota nan gare mu, ita ke kula da haƙƙin duk wannan street light. Muna da ita, ga ta nan zura aje take, ba ta aikin komi ba. Kaga gwamna ya hidda haƙƙi ne, ba ya da haƙƙi ta wannan maganar biyun doka. Muna on process, mun rubuta ma gwamna, gwamna ya ba da approval saboda yana so a gyara Zura ɗin, kuma we are on the process. In Allah da dokar Zura za a gyara ta insha Allah before end of this tenure. Wannan street naming da muka zo shine first assignment da muka fara yi. Mun rubuta ma ministry, ministry ta yi mana reporting back cewa already an ba ɗan kwangila aikin, kuma is on the process, yana aikin, har an riga an biya shi. Ba mu ƙara jiya da an kai ba, kuma mun rubuta takarda ta da mining, kuma mun sake bayan sun yi muka rubuta, kuma suna kan teburin gwamna yanzu haka.
Wanda
Na street naming kuma shi gwamna ya gamsu, ya aminta da za a yi. Illa ka san commitments ba guda ba. Maybe akwai lokacin da yake so a yi kuma a tsara abin ga time din da yake so, yana ganin zai zama mahi ala ga al'umma. Wato ina so in faɗa maka wani abu, dakta. Shi shugabanci ana son gwarzo da jarumi ga kowace irin hulɗa. Abin da yasa na gaya maka wannan, mai daraja gwamna, duk ɗan Zamfara bai san irin fafutukar da yake yi yana kawo wasu sauye-sauye ga jihar Zamfara ba. Dalilin da yasa na gaya maka wannan, ita duniya gaba ɗaya akan in terms of economy, kana kallon yadda ƙasashen duniya suke kokawa economy ɗinsu ya yi down, ta college of munan Najeriya. Ina kullum kira ga al'umma na su diba da irin ƙoƙari da mai daraja gwamna ke yi ma wannan jiha. Na farko, ba mu da wani kamfani wanda yake sourcing ɗin revenue a jiha. Ba mu da wani abu da ke kawo mana kuɗi, is only allocation wanda kana iya iske ga wata a ce yau an samu biliyan 3 ko biliyan 4 ko biliyan 5. How many political appointees gare mu ɗayan talakawa waɗanda an kasa? Political appointees ɗai suna iya cin 2 biliyan na albashinsu da ma'aikata. Nawa za ka rage? Bashi akwai shi ga jihar Zamfara an gane. Insecurity gashi nan over ko ina, amma bai yi gwiwa a ƙasa ga mai darajar gwamna. Tun da ya hau shekara 3 cikin ta huɗu bai taɓa rashin albashi a jihar Zamfara ba. Duk wa'in ga matsalolin ba su hana shi albashi a jihar Zamfara ba, ba su hana shi kawo sauye-sauye. In ya gama albashi ya rage wani bashi, ya gami zai ɗauko ya je a wuri kaza inda zai yi wani abu. Alhamdulillah, duk wanda ya san gidan gwamnati ya san Zamfara an kere mana. Amma yanzu ko daga America ka zo ka shiga government house, ka san ka shigo wuri mai kyau. Kuma ban alfahari, in za ka ƙirya government house na Najeriya, to cikin 100 sai ka samu, cikin kashi 5 sai ka samu tamu ta zo ta biyu ko ta uku, in ba ta zo ta ɗaya ba. Yanzu airport, duk matsalolin da muke fama, gashi nan gwamna yana construction din airport wanda babu gwamnan da muka yi wanda bai propose din ta ba, Allah bai cika ba, kuma bai ba da nuhi ba a yi ba. Amma shi ya dage with little abin da yake samu, in ya samu ya jefa, in ya samu ya jefa, in ya samu ya jefa. Ga aikin nan almost kusan kashi 100 an cimma kusan 70% na aikin. Kaga wanga ci gaba ne. Sannan tituna waɗanda an kai, irin yan Ɗoroyi, irin abu ga irin unguwar Yarima, irin ina ga sunan waɗanda an kai construction. Je gidan rediyo, ga construction na duk waɗanda abubuwan ba dama ce da kuma shi yana kallo yana tausayin al'umma. Dan talaka nawa ka generator? Mu yayan talakawa ne. Ga inda an ka hito ka samu masu position SSA, SA, DG, commissioner, duk gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin Bello Matawalle, matasa ne ke rikonta. Tun kana ƙarami ake ce ma yara manyan gobe. Still waɗanda ka sani tun kana firamare su ne suke shugabanci har yanzu. Amma shi ina laihin mai daraja gwamna ya ɗauko mu yanzu a muna matasa ya samu ga gwamnati ne dan nan wanda matsayin da duk wani yake za mu kai. So kai abin godiya ne kuma abin yabawa ne. Don haka maganar zaɓe, shi alƙalami shi ka nuna. Inda jama'a sun san irin masifar da jihar Zamfara take ciki, gwamna ke managing ɗinta, wallahi an ka tashi zaɓe ba su ma cewa dan mi gwamna za su tsaya ma hasu bilayi su je a mai ƙura. Kila ma za a yi zanga-zanga a ce ai an ba ma mai daraja gwamna ƙuru. Babu da haufi. In ɗan takara kake, ka fito ka faɗi abin da kai ma al'ummar jihar Zamfara. PDP ni ban ɗauke ta bakin komi ba a jihar Zamfara. Shi ka cankat shi jagoran ta head ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Yanzu in ka ce mai kawo man structure ta mutum biyar da a gare ka garin Ƙauran Namoda, ina suke?
Ana siyasa babu al'umma? Ka tahi Zurmi, mutum guda biyu wayanda aka gare shi Zurmi masu iya ci mai roƙa, ina suke? Ka tahi Shinkafi, ina suke? Dawo Gusau, ina suke? Tahi Tsafe, Sanata Kabiru Garba Marafa na nan, MC na nan, Abu Dakta na nan, duk wayan ga mutanen da duk wasu sauran masu political appointees, irin SASA, irin DGs, irin suwa kwamishinoni, permanent commissioners, duk suna nan, kuma duk al'umma ne waɗanda yau in ka tai garin Tsafe baka iske. Yanzu in ya tashi tahowa, muna da labari zai ɗebo 'yan Sokoto mutum 500, ya ɗebo 'yan Katsina mutum 400, ya ɗebo 'yan Kaduna mutum 600, ya taho dan a cika taro. Wayannan ba al'ummar jihar Zamfara ba ne. Me zai kawo ma al'ummar jihar Zamfara wanda zai ci wayan al'umma za su bi ne? Wani in ka tuge shi yanzu bai san Dauda ba. To siyasa hauka ce. Ni a PDP ana magana APC. Yanzu duk gaba ɗai ka ɗauka taron mai daraja gwamna, ɗauko taron tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ɗauko Mamuda tsohon gwamna, ɗauko Yarima tsohon gwamna, ka ɗauko Sanata Sahabi Ya'u, ɗauko Sanata Lawal Ɗan Iya, ɗauko Sanata Marafa, ɗauko wannan ne in Shamba Shinkafi, ɗauko wanga in Jaji, ɗauko wanga ɗan deputy gwamna, former deputy gwamna Muntari Anka, ɗauko Wakala, kana ka ɗauko Bature Umar Sambo, duk dai da sauransu. Duk wa'yan mutanen, ɗauko sanata wanga Tijjani Yahaya Ƙaura, ɗauko irin su Gabdo, ɗauko su duk ga sunan birjit. Wa'yan ga al'umma duk suna tsaye suna kallo a ce APC ta faɗi jihar Zamfara. Duk ba su da al'umma. It's only Dauda adda al'umma jihar Zamfara. Wani mai riga ne abbe da wanda talakawa suka ɗan jin sanyi suke rabe da shi, wanda abbe da Dauda wanda zai tayar ma da APC hankali. Wani ne tun da aka deputy gwamna ba mu taɓa samun deputy gwamna wanda yake tare kowane irin abu ya yadda he is loyal to gwamna, he is loyal to gwamna. In ya ce tsaya na ya tsaya, yana iya kara gaba ne kan gwamna. Sai deputy Hassan Nasiha, ko shi kadai an ka bari da Zamfara ta Tsakiya yana kawo ta, Dauda bai kare shi.
To yanzu
Sannan tsaya ta hika cankat, ɗauko runduna uban tahiya, ka ɗauko giwa, sunan shi ya tabbata giwa, ɗauko Tukur ɗan Fulani. Wallahi ko Tukur an kabari Dauda bai kara Tukur na Tukur ɗan Fulani Foundation. Sannan structure ta tun daga wannan ne ward level ina da mutum 50, wannan ne ruhuna ina da mutum 50, local government ina da 50, kowace ruwa ina da mutum 50 50, kuma haka structure shi take ko ina. To yanzu ka tai ɗaya na waga structure tashi ma mai daraja gwamna ya koma ki. In ana magana siyasa garin Ƙauren Namoda, ɗauko Sanata Sahabi Ya'u, ɗauko Sanata Tijjani Yahaya Ƙaura, ɗauko Gabdo, ɗauko irina, ga sunan dattijai waɗanda masu mutunci, masu riga, duk siyasa waɗanda mutane suke yi. Ɗauko Kantoma Bugoja.
Sai a zaka sun
Ɗauko sakataren gwamnati ɗan local government ina ne, commissioner agric ɗan local government ina ne, justice ɗan local government ina ne, special advisor nawa gana dukkan so yan ga asu mai haikarin su. Ni ban ɗauki Dauda ɗan siyasa ba. Yau mai daraja gwamna ko dan Sanata Sahabi Ya'u irin mu da ya yi wa al'umma mu, dole su yi mai daraja gwamna. Yau ka tafi garin Zurmi, akwai speaker, akwai wanga dan majalisar gada an ka tsaye espada, akwai chairman na party, ga sunan dan majalisar gada an ka tsaye na jiha, ga su Dauran Justice Dauran, duk ka da su zai ta hima kum da ya Shinkahi, ɗauko Shamba, ɗauko Mahmud Aliyu Shinkafi, ɗauko Balatiran, ɗauko Professor Shinkafi, ga sunan Birjit, duk ka da su zai. Ɗauko Magiyot Abdulrahman Shinkafi, duk wayan ga mutanen ka da su zaɓe za a PDP za su cin zaɓe. Koma Birnin Magaji, ɗauko Jaji, ɗauko Garsoni, ɗauko wanga komanda wanga mai Musa Zubairu, ka ɗauko su, ga sunan Birjit, duk wayan ga mutanen PDP ka da su za ta yi. Dr. Aslam, ka basa ta cikin tsarin siyasar PDP, special advisor ce ta mai daraja gwamnati. Kowace jam'iyya ta kai, ai dai baka san abin da take yi ba, amma dai still special advisor ce ta mai daraja gwamna, wala ta jassasu. Da nake so in baka yanzu, ka ga harkar matasa, je zone ɗin gaɗai, zone ɗin da mai daraja gwamna yake, structure ɗin da Tukur ɗan Fulani ya yi, duk coordinatocinta in ka ji su sai hankalinka ya tashi. Sannan yanzu bari in baka DG na kaɗai, Murtala Adamu Jangebe. Yankin mu akwai matashin da agwada mai siyasa yankin su.
Tsakaninka da Allah, Murtala Isaka Jangebe, DG na Murtala Isaka Jangebe, akwai mai gwada mai siyasa in dai matashi ne a yankin su? To shi ya zo na coordinator na Tukur Dan Fulani tun ana da riƙe ga siyasa, ya kafe siyasa, kuma ya san sunnonin ta, ya san rukunan ta, ya san komi nata. So yanzu ire-iren wayan ga matasan duk ka ce overlapping din su za kai abin ga za kai da su da haya za kai can yanke ka ɗauko zaɓe. Shi sai ma gwamna ya yi magana, sai Abdulaziz Yari ya yi magana, sai wani mai riga ya yi magana. Mu matasa sai mu ba gwamna ya waɗi mu ta ina mu koma Nijar ko mu koma ce abu ga Chadi. PDP suna amfani da terrorist, sun ɗauko terrorist sun saka cikin harkar kamfe ɗinsu. Dama security report ya ba da abubuwan da za su zo da su, kuma sai ga yawa. Shin mai daraja gwamnati zai bari saboda siyasa ta kashe kashe mutane? Shi mi a matsayi ne al'umma yake kula da su. Kun shigo kun tadda kura, ya ce ko siyasa APC a dakata, domin akwai security report da aka samu ko ina akan harkar bandit, amma suka ƙi bari saboda suna da M, sun san ko da suwa suka zo, kuma abin da ya faru ya faru saboda an ɗauki matakai. Ai gwamnati ba wasa ba ce, ai gwamnati ko kowa ce. In ka ce kai babu abin da gwamnati ba za ta iya maka ba. Wannan shi ne sai in ƙi tsayawa in yaƙi kan zaɓe ne. To shi sai ya ƙi tsayawa in yaƙi kan ɗan takarar shugaban ƙasa, sai shi zanne kenan. Ba APC yake ba cikin zuciya ta yi. Ai once kana ɗan APC, dole kai kishin duk wanda zai ci, ko kamsila ne. Ni ban iya jiha ko ƙuri'a ba APC ba.
Kada.
A ɗan ko dujjal APC ta tsaye, sai na jefa mai ƙuri'a. Wuri ne daban, wuri na daban, amma ni party na ne kawai aiki. Don haka duk abin da an ka bashi shi ya sai da zai taya. An baka kai gwarzo, jarumi, kwamanda ba, ba za a iya ɗauko ka a baka wa'in ga makamai ba. Amma a bashi zonal coordinator na North East, North West.
Northwest. Jiha bakwai.
Na jiha bakwai, sannan a bashi kuma at the same time coordinator na Tinubu. In baka kai jarumi ba, kaga gwamnan da an kai irin haka nan duk Najeriya kaga dai. To mu kwamanda muka bi, shi yasa ka ga ban regretting, kuma I will never regret na bin Dr. Bello Matawallen Maradun. Banda uban gida a siyasance sai shi, dan inda ka ci shinkafa na a shinkafinka.
To.
Matashi nake, ina da future da nake kallo gaba, kuma wanda ya ɗauko ne ya kawo ni wannan ma'aikata, amana da mutuntawa yasa ya ɗauko ne ya kawo ni in shugabanci wannan ma'aikata. So don haka ni ko duk abin da zai iya yi in ga na kawo wannan ma'aikata ci gaba, dole in yi shi domin ni, domin in haɗa shi koya, in haɗa kaina koya. Wannan ita ce amsa magana. Saƙona shine a bi doka da oda. Duk abin da aka san wanga abu zai saba ma gwamnati, a bashi. Wanda aka san kuma wanga abu zai cutar da al'umma, a bashi. A bi doka, a bi oda, sai kowa ya zanna lahiya.